Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa gaisuwa ta a farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba da ke cikin wannan gida namu mai tarin albarka, gidan Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Ina miƙa gaisuwa ta ga kowa da kowa. Na ziyara cikin ladabi. Sannan ina miƙa gaisuwa ta ga dukkanin sauran majmu'i da suke tare da mu kuma muke tare da su, tare da ziyartar kowa cikin ladabi. Daga ni ƙaramin almajirin ku Shehu Da'ima, daga Shehu Umarul Faruk, Kano, Najeriya. Na ziyarar kowa cikin ladabi. Karatunmu na yau za mu ɗora kan yadda ake rufe ƙofofin da aljani ya yi a jikin marar lafiya bayan an yi masa ruƙiya. Za mu tashi karatun akan haka ne. Kamar yadda na yi bayani a baya, dukkanin ba cire aljani ne yake da damuwa ba a jikin ɗan adam. A'a, yanda ake rufe ƙofofin da za su dawo cikin jikinsa. In ka cire aljani a jikin mutum ba tare da ka rufe ƙofofin da za su dawo ba, to kamar ka yi abu ne a cikin, kamar ma gara ba ka yi ba. Saboda matsalar da za ta biyo baya ta fi a ce lokacin da aljanin yake nan. To insha Allahu ta'ala anhu za mu yi karatu akan haka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗa daidai, inda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya gyara mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, bayan ka gama yi wa marar lafiya da aka kawo maka ruƙiya, ka cire dukkan aljanin da suke jikinsa, ka kore su gabaki ɗaya. To sai ka zo ka rufe wannan ƙofofi nasa. Amma a sani, kafin ka rufe ƙofar da take cikin aljani, ka tabbatar babu wani aljani a ciki yayin da za ka rufe. Dukkan yawansu ka kira su. In ka kira su, yayin da ka kira na farko ka tambaye su su nawa ne, zai faɗa maka. Ɗaya bayan ɗaya sai ka kira su, ka tabbatar ka yi musu shari'a, ka kore su. Domin idan ka sake ka rufe aljani, ka rufe ƙofofin da suke jikin mutum mara lafiya bayan ka cire masa aljani, kuma ya zama na cewa akwai wani daga ciki wanda ka rufe da shi, to matsalar za ta fi koyaushe. Domin shi ba dama ya gusa ya bar jikin mara lafiya, kuma ko da yaushe zai ringa kada shi, yana yawan azabtar da shi. Ta yanda kai kanka za ka tausaya shi wannan marar lafiya. To a kula sosai a wannan. A kula sosai, a tabbatar babu ko ɗaya a jikinsa. An kore su kuma an cire su. Idan ya zama na cewa an kore su kuma an cire su, to abin nasa zai zo masa da sauƙi insha Allahu ta'ala. Zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ta yanayin yadda za a samu magungunan ka haɗa su da kanka domin kai ma ka koya. Insha Allahu magungunan suna tashi kamar guda uku zuwa huɗu. Akwai sabulun wanka, akwai maganin da ake sha a shayi ba madara, akwai kuma akwai shi asalin wanda za a yi masa hayaƙi da shi. Akwai na hayaƙi, akwai kuma wanda za a rinƙa zuba masa a abinci yana ci. Insha Allahu ta'ala anhu za a yi bayanin su alfarmar Sayyidul Wujudi. Allah ya ba mu ikon amfana. Amin summa amin. Wannan dai sassaƙen tsamiyan da ka samu ka tankaɗe shi za ka ɗiba. Ka ba wa shi marar lafiya, ka haɗa masa da garin hattiti kuma, sannan ka samu garin zaitun da garin habbatus sauda, da kustul hindi. Kustul hindi ita za ka haɗa, ita ce ake cewa sanya uwar magani, sai ka haɗa su sai ka sake dakewa daban. Sai ya zama na cewa ka ba wa shi wannan marar lafiya, sai a samu zuma da safe a rinƙa dafa masa wannan maganin yana sha, haɗa su guri guda da kustul hindi da shi ganyen garin zaitun da kuma garin habbatus sauda da wannan sassaƙen tsamiyan da ka haɗa guda tara ɗin tankaɗaɗɗen garin, sai ka haɗa hantiti, ka haɗe su guri guda ka gauraya. Kullum sai a rinƙa ba shi cokali ɗaya, ana tafasa masa shi kofi ɗaya da zuma yana sha. Ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare idan zai kwanta bacci. To haka ake amfani da shi. Sai shi hayaƙin aljanin yanda ake amfani da shi. Wannan ƙuraƙuran garin da ka bari na wannan Sassaƙen tsamiya tara da ƙayar aduwa ɗin sai ka ɗebe shi. Sai ka ɗebo shi. Idan ka ɗebo shi sai ka samu hantiti sai ka zuba a ciki. Sai ka samu jan muski sai ka juye shi ma guda a ciki. Sai ka samu man habbatus sauda ka zuba murfi ɗaya na irin kwalbar ko kuma cokali guda, babban cokali. Sannan sai ka samu man zaitun sai ka zuba babban cokali guda ɗaya. Sai ka samu man gero sai ka zuba cokali shi kuma guda biyu. Idan ka zuba cokali guda biyu sai ka haɗa sai ka dake. Bayan ka dake shi, to shi kuma sai a rinƙa bashi yana hayaƙi da shi sau uku a rana. Yayi da safe, yayi da rana, yayi da dare. Bayan ya kammala, to haka ake amfani da shi. Sai ya rinƙa amfani da shi kullum. Shi ma hayaƙin sau uku. Ana amfani da su tsawon kwana 7 ko kuma kwana 9 ko 3. Duk yanda aka yi yayi. In sha Allahu ta'ala anhu za a samu biyan buƙata. Sannan sai ka samu ka haɗa shafin shaiɗanu wanda za ka rinƙa ba wa marar lafiyan ya zama na cewa. Sannan a abincin da zai ci sai a samu man habbatus sauda da man zaitun a haɗe su guri guda. Kowanne daga cikinsu a tofa masa falaki, nasi, falaki uku, nasi uku, ayatul kursiyu ƙafa uku. Sai ya zama na cewa kullum in zai ci abinci sai a zuba masa wannan man zaitun, shi zai zama mansa na cin abincin da zai rinƙa ci. Shi man zaitun ɗin daban ake da man habbatus sauda daban ake ware su ake haɗa masa sai a bashi ya rinƙa cin abinci da su. Haka za a rinƙa yi masa amfani da tsawon sati ɗaya ko kwana 3. In sha Allahu ta'ala anhu in an yi hakan za a samu ijaba sari'an da gaggawa. Wannan dai sassaƙen tsamiyan da ka samu ka tankaɗe shi za ka ɗiba. Ka ba wa shi marar lafiya, ka haɗa masa da garin hantiti kuma sannan ka samu garin zaitun da garin habbatus sauda da kustul hindi. Kustul hindi ita za ka haɗa, ita ce ake cewa sanya uwar magani, sai ka haɗa su sai ka sake dakewa daban. Sai ya zama na cewa ka ba wa shi wannan marar lafiya, sai a samu zuma da safe a rinƙa dafa masa wannan maganin yana haɗa su guri guda da kustul hindi da shi ganyen garin zaitun da kuma garin habbatus sauda da wannan sassaƙen tsamiyan da ka haɗa guda tara ɗin tankaɗaɗɗen garin, sai ka haɗa hantiti ka haɗe su guri guda ka gauraya. Kullum sai a rinƙa ba shi cokali ɗaya ana tafasa masa shi kofi ɗaya da zuma yana sha. Ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare idan zai kwanta bacci. To haka ake amfani da shi. Sai shi hayaƙin aljanin yanda ake amfani da shi. Wannan ƙuraƙuran garin da ka bari na wannan sassaƙen tsamiya tara da ƙayar aduwa ɗin sai ka ɗebe shi. Sai ka ɗebo shi. Idan ka ɗebo shi sai ka samu hantiti sai ka zuba a ciki. Sai ka samu jan muski sai ka juye shi ma guda a ciki. Sai ka samu man habbatus sauda ka zuba murfi ɗaya na irin kwalbar ko kuma cokali guda, babban cokali. Sannan sai ka samu man zaitun sai ka zuba babban cokali guda ɗaya. Sai ka samu man gero sai ka zuba cokali shi kuma guda biyu. Idan ka zuba cokali guda biyu sai ka haɗa sai ka dake. Bayan ka dake shi, to shi kuma sai a rinƙa bashi yana hayaƙi da shi sau uku a rana. Yayi da safe, yayi da rana, yayi da dare. Bayan ya kammala, to haka ake amfani da shi. Sai ya rinƙa amfani da shi kullum. Shi ma hayaƙin sau uku. Ana amfani da su tsawon kwana 7 ko kuma kwana 9 ko 3. Duk yanda aka yi yayi. In sha Allahu ta'ala anhu za a samu biyan buƙata. Sannan sai ka samu ka haɗa shafin shaiɗanu wanda za ka rinƙa ba wa marar lafiyan ya zama na cewa. Sannan a abincin da zai ci sai a samu man habbatus sauda da man zaitun a haɗe su guri guda. Kowanne daga cikinsu a tofa masa falaki, nasi, falaki uku, nasi uku, ayatul kursiyu ƙafa uku. Sai ya zama na cewa kullum in zai ci abinci sai a zuba masa wannan man zaitun, shi zai zama mansa na cin abincin da zai rinƙa ci. Shi man zaitun ɗin daban ake da man habbatus sauda daban ake ware su ake haɗa masa sai a bashi ya rinƙa cin abinci da su.
Haka za a rinƙa yi masa amfani da tsawon sati ɗaya ko kwana 3. Insha Allahu ta'ala anhu in an yi hakan za a samu ijaba sari'an da gaggawa. Abu na uku shine man da zai ringa shafawa. Shi kansa za ka canza masa mai wanda zai ringa amfani da shi. Sai ka sa a samo maka man shafawa normal namu wanda ake shafawa. Idan an samo maka wannan man shafawa, sai ka samu man zaitun, man habbatus soda da man gelo da jan muski. Shi jan muskin shi ma ka juye kwalba ɗaya a ciki. Idan ka juye kwalba ɗaya, sai ka samu, idan mutum ya juye kwalba ɗaya na jan muski da man habbatus soda, sai ya zama na cewa an kwaɓa su. Shi man habbatus soda ya kasance kamar cokali ɗaya babba ko murfi ɗaya na kwalbar maganin da aka samu. Ko shi ma man zaitun ɗin haka. Shi kuma man gelon shi ma ya kasance kwalba ɗaya. Sai a juya jan muski. An juya jan muski ɗin a ciki, sai a tofa musu falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu ƙafa uku, jawharatul kamali ƙafa uku. Sai ya zama na cewa mutum an canza masa man da zai rinƙa shafawa. Sai ka samu man sai ka narka, sai ka haɗa da wannan man, sai ka gauraya ya zama man shafawarsa lokacin da a tsawon sati ɗaya ko kwana 9 ko 3, duk yanda aka yi yayi insha Allahu ta'ala anhu. To haka za a rinƙa amfani da su ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya kammala to shi kenan. To insha Allahu ta'ala anhu in dai har an yi haka, bayan mutum an gama masa ruƙiya, alfarmar sayyidul wujudi, to an gama da wannan fannin. In dai matsala ce wacce ta shafi ɓangaren aljani ko wace iri ce, haka za a yi amfani da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sannan 'yan uwa a yi ta haƙuri, ina ta faɗin waɗannan abubuwan ba don komai ba ne saboda 'yan uwa su rinƙa amfana su iya da kansu. Ko da ba ce kai ba za ka yi ba, to ka rubuta ka ajiye, wata rana zai yi maka amfani. Idan kuma ko gare ka ko ga ɗan uwanka ko kuma ga ahalinka. Ita matsala ce wani wacce take iya faruwa mutum daban daban. Na faɗi waɗannan mahaɗai ba wai don babu asalin mahaɗan nasu ba. Akwai su completely waɗanda suke haɗaɗɗu, amma matsalar idan ka ce ga su yanzun nan sai ka ga an ɓaɓɓata su. To wannan dalilin ne yasa nake faɗin yanda za mutum zai haɗa da kansa ya koya, ya amfana kuma waninsa ma ya amfana. Shine dalilin da ya saka. Insha Allahu ta'ala anhu kuma karatunmu na gaba za mu tashi akan rabe-raben su aljanu, yanda suke jinsi jinsi da kowane aljani ga matsalarsa. Kamar yadda na faɗa, akwai aljanun kala kala da suke jikin mutum na marar lafiya, sannan da sauran magunguna. Wannan na rufe ƙofa ne. Za mu zo kan magungunan kala kalan aljanu. Wannan aljani kaza ne, ga matsalar da yake haifarwa, ga maganinsa. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aƙalla ba a ƙasar ba. Sun rarrabu su ma kusan kaso 8 ne ina tunani. Eh, 8 ne. Kusan kaso 8 suka rabu. To kowanne za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya insha Allahu kafin da azumi ya zo ya zama na cewa mun kammala karatun. Idan mun kammala shi to alhamdulillah sai mu ɗauki wani kuma babin na daban. To haka za a rinƙa amfani da shi. Abin da ba a gane ba kuma ana iya tambaya insha Allahu. Daga ni ƙaramin almajirinku Shehu Da'iman, daga Shehu Umar Faruk, Kano, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.